يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان رمضان.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Laraba, a yau 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda al-Islami da ke wannan unguwa ta Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana akan aya ta 260 da daidai, wanda a yau za mu tashi akan, ko in ce mun kwana akan ta 261, za mu ƙara maimaita ta alabashi sai mu ɗora mu je bayani akan sauran ayoyin da izinin Allah. Amma gabanin nan akwai ainihin wato saƙonni da muke da su. Na farko tambaya ce yake cewa ko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya mai da malam gida lafiya, aminu iyyakum. Take cewa, malam, shin budurwa za ta iya yin sallar asham a gida a ɗakin su ba tare da ta je sallah ba, ma'ana ba tare da ta je masallaci ba? Amsa shine asali dangane da sallar mace shine ta yi a ƙuryar ɗakin gidansu ko ƙuryar ɗakin mijinta. Wannan shine asali idan ba a Ramadanu ba. Insha Allahu idan ta yi wannan za ta samu ladan da ake ainihin wato sa ran za a ba wa maza wanda suka je cikin jam'i. Wannan idan ba a Ramadanu ba kenan. Idan Ramadanu kuma ya zo, abin da yake ya fi falala shine macen su taso su zo masallacin da aka ware musu ɓangaren mata, su yi sallah tare da liman, a gama ga baki ɗaya a shafa'i da wutiri, domin su shiga ƙarƙashin man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To wannan kam ya fi falala, macen ta fito ta halarci wannan ladan jam'i ɗin. Ina fata mun fahimta, ba za ki haɗa shi da ladan da wacce ta yi ita kaɗai a ƙuryar ɗaki ba idan da azumi ne. Kenan da azumin a fito a halarci a samu wannan ladan. Amma idan aka ga wata ba sallah ke kawo ta ba, wata ta taho sallah amma ta bige da shiga social media da shiga kiraye-kirayen waya da makamancin haka, to wannan a haƙƙinta in ta san ko an san ba za ta iya kame kai ba, to a sa su su gida, a yi a gida ɗin ya fi maimakon a zo masallaci. Ina fata mun fahimta. Wannan ita ma tambaya ce ta gaba bayan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yau malam fatan alkhairi, Allah ya mai da malam gida lafiya, amin wa iyyakum. Malam, ina so a ƙara ja wa 'yan uwa mata ko kuma a ƙara yi wa 'yan uwa mata bayani akan sallar tarawihi wanda suke zuwa masallaci, wasu ba su yin koda tasbihi ne sai su shiru, misali idan aka yi ruku'u, shin hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Wato tambayoyin Mun fi samu daga ɓangaren 'yan uwa mata, tunda suna zuwa ane musu karatuttuka, sukan turo tambayoyi, wasu sukan bibiye mu ta nan, wasu kuma sukan bibiye mu ta inda ake sawa ta Sunna TV, sukan riski ainihin wato amsoshinsu a can. Wannan tambayar ba mata kaɗai za ta yi amfani ba. Tambayar shine, yaya zan yi idan na shiga sallah, sallar da akwai guraren da ake so a motsa baki, idan karfa baki shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba daidai ba ne. Guraren da ake cewa a yi abu sirriya, a asirce, ba ana nufin kai gim ka haɗa leɓen sama da ƙasa kai shiru ba. Idan kai shiru, mala'iku ba za su san me kake cewa ba. Amma yayin da kake haɗa leɓen sama da ƙasa kake furta abin nan, to wannan mala'iku shine za su fahimci menene kake faɗi a cikin wannan, ko tasbihi ne a cikin ruku'u, ko a cikin sujjada addu'a ce, ko kuma ma karatun Ƙur'ani ne idan ana sirriya ce. Ina fata mun fahimta. To ba daidai ba ne maza ne ko mata a ce su rufe baki gim kamar wanda yake karatun zuci. Shi mala'ika bai san gaibin da ke cikin zuciyarka ba. An wakilta shi ne domin idan ka furta leɓɓanka ka haɗa na sama da ƙasa, wato ya fassara abin da kake nufi, ya naɗi na naɗa, ya baka ladan na lada, na kuma addu'a a kai shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. To don haka ba daidai ba ne a dinga yin shiru a gim kamar ba a san me ake ainihin wato cewa ba. Ina fata mun fahimta. Tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A muna yi wa malam fatan alkhairi, ni ma haka, wa iyyakum jami'an. Take cewa, malam, akwai mijin da zai aikata ba daidai ba, kuma matarsa idan ta faɗa masa sai su ɓata. Malam, a bani shawara akan haka. Sannan ta ƙara cewa, tambaya ta biyu, malam, a jawa hankalin wasu daga cikin magidanta waɗanda ba su kulawa da haƙoƙin matansu, musamman suna nan a wajen karatunka. A to ba sai kin yi tonan silili ba. Ma'ana a ja musu hankali, za a ja musu hankali, amma suna nan a wajen karatu, wannan kuma Allah ne ya barwa kansa sani ko? Yawwa, to amma dai abin da yake akwai, bari mu fara da ta ƙarshen. Shakka ba daidai ba ne, Allah ya baka amana ta mace, ka auro ta a gidansu, to dole ne ka kula da wannan haƙoƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka su: cinta, shanta, tufatarwarta, matsugunni da za ta zauna, ilmantar da ita gwargwadon ikonka idan kana da shi. Idan baka da shi kuma, ka bata dama ta je ta yi karatu, domin ba za a bauta wa Allah cikin jahilci ba. Ina fata mun fahimta. To wannan haƙoƙi ne akan iyaye a da, amma yayin da yau aka ce ka aure ta, to waɗannan haƙoƙin sun tashi da kan iyaye sun dawo kan wanda yake mijinta. Aure ba abu ba ne kaɗai ka dinga hangen jin daɗin. Akwai jin daɗi, akwai kuma responsibility, akwai mas'uliyya. Dole ne a kula da waɗannan haƙoƙin. Ba alfarma kai mata ba a matsayin kana ganin taimakon ta kai. Eh, taimakon ta kai, amma kai ma taimakon kanka kai, dan ba da ba ita da ba kai wannan abin ka samu lada ba. Da hakan ne ka samu ƙawama, da hakan ne ka samu jagorancin cewa kai gaba kake da ita. Mace ba a taɓa barinta a ƙarƙashin ta kula da kanta ba a falsafa ta musulunci. Lokacin da aka haife ta, gabanin a aurar da ita, tana ƙarƙashin kulawan iyayenta ne. Lokacin da aka aurar da ita, to kulawar ta tashi daga wajen iyaye ta koma gun miji. Idan rabuwa ta zo ko kuma mutuwa ta aure, za ta dawo ƙarƙashin kulawar iyayenta ne. In ba iyayenta, tana da 'yan uwa. In ba ta da 'yan uwa, ba ta da kowa, to tana ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Salary kyauta, abinci kyauta, babu inda aka ce ta je, 'yar gata ce. Ina fata mun fahimta. Amma an hure musu kunne, what man can do but women can do better. Amma su ma sun dawo daga wannan rakiya, sun san tatsuniya ce kawai. To wannan, 'yan uwa, a kula, haƙƙi ne, Allah zai tambaye ka akan wannan abun ƙwarai da gaske. Kuma magana da ta yi na shawara da za a baki dangane da mijin da baya son a yi masa faɗa ko a yi masa nasiha, ki dinga dubawa a wane yanayi ne zaki masa nasiha, a wane yanayi ne zaki masa wa'azin. Watakila kin fi shi ilimi, watakila kaza, watakila kaza, watakila lokacin ya dawo yana ɗauke da fishi da tunani mabambanta, ke kuma ki ƙara ɗora masa da cewa ga wa'azi, ga ainihin wato nasiha ko maka. A'a, kowane lokaci akwai bigiran da ake nasiha. Idan kika fuskance shi da kyau, ba zai ɗauki wa'azi ko nasiha a lokacin ba, ki ƙyale shi lokacin yana nishaɗi, ana raha, ana farin ciki, to sai ki isar masa da wannan sako ɗin. An fahimta? Amma ba haka kawai lokacin ke ma kin san ya kai 99 digiri na fushi, ke ma kawai ki zo ki cike masa ɗayan, kin ga dole a haura kenan. Yawa, a dubi lokacin da ya dace a yi masa wa'azi sai a yi masa wa'azi. Shi kuma idan bai ya ji tsoron Allah ya karɓi wa'azi, babu wanda ba a yi masa wa'azi duk girmansa da iliminsa. Allah ya ganar da mu. To sai kuma waɗanda suke buƙatar ainihin wato addu'o'i, musamman wannan da ya aiko mana bayan sallama yake cewa malam Allah ya ƙara ɗaukaka amin. Yana roƙon a sanya 'yar uwarsa cikin addu'a, ya faɗi sunanta, musamman hatsarin mota da ya ritsa da su daga ainihin wato daga Abuja zuwa Katsina, ta rasu tare da wasu 'yan uwa musulmi, yake barar addu'a a wajen 'yan uwa mahalatta wannan tafsirin. To muna roƙo Ubangiji Allah ya rahamshe ta, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta da ita da sauran waɗanda suka yi wannan hatsarin da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiyan Allah ya karfafe mu, ya ba mu ikon bauta masa kamar yadda yake so. Allah shine masani. Malami Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Na'am. Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, kamathali habbatin, ai kamathali zari'i habbatin, kamar misalin wanda ya shuka wata ƙwaya ce, ambatat sab'a sanabila, ta fitar da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, akan kowace ƙwaya mi'atu habbatin, akan kowace zangarniya bakwan nan akwai mi'atu habba, akwai ƙwaya guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah Maɗaukakin sarki yana ninninkawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, alimun kuma masani ne. Alladhina yunfiquna amwalahum, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillah saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan ba sa bibiyar abin da suka ciyar da gori da cutarwa. Waɗannan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba su baƙin ciki, ba su tare da baƙin ciki. Qaulun ma'rufun, kyakkyawan zance, wa magfiratun, da afwa, khairun min sadaqatin, shi yafi alheri sama da sadakar da yatba'uha adan, da cutarwa za ta biyo ta. Wallahu ganiyun halim, Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne, halimun kuma mai haƙuri subhanahu wa ta'ala.
Waccan aya ta 261, mathalul ladina yunfiquna amwalahum, kusan da yawa bayanin ta ajiya ya gabata, har muka kawo sababin saukarta, muka tike akan magana ake ta a ciyar saboda Allah Maɗaukakin sarki. Dukkanin wanda ya ciyar da dukiyarsa dan Allah Maɗaukakin sarki, to wallahi Allah shine zai ruɓanya masa wannan abun. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar kuka bayar dan Allah, to Allah shine zai maye gurbin wannan abin da kuka bayar. Kun ga dai a nan lokacin da aka za a zo a fita wannan yaƙi na Tabuka a shekara ta 10 bayan hijira. Yaƙin Tabuka shine yaƙi na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙare ba bayan wannan. Wannan yaƙi da za a fita yaƙi ne wanda wato Rumawa suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma suna da sojoji masu tarin yawa, kusan ka ce sun mulki rabin duniya a wannan lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa a je a ainihin wato yaƙe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da shelar wane ne zai ba da ainihin wato zai ciyar, zai ba da gudunmawa dangane da wannan jaishul usra, dangane da ya taimaka a fita wannan yaƙin. A lokacin sahabbai suka yi ta kowa ya ta ƙoƙarinsa. Uthman ɗan Affan ya ce ga raƙuma 100, raƙuma 100 ɗin nan, raƙuma 100 ɗin nan wato bi ahlasiha wa aktabiha, da abubuwan da suke ɗauke da su da kuma abin da mahayan su ma suke buƙata gaba ɗaya zai ji da su. Raƙuma 100 ba ƙaramin yawa ba ne ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shela cewa man yujahhizu jaishal usra walahul janna, wane ne zai ciyar da wannan jaishul usra yana da aljanna kai tsaye. Uthmanu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙara cewa ga raƙuma 200 bi ahlasiha wa aktabiha, da abin da suke buƙata da abin da suke ɗauke da shi. Annabi ya ƙara cewa man yujahhizu jaishal usra walahul janna, wane ne zai ciyar da wannan jaishul usra yana da gidan aljanna. Uthmanu ya ƙara cewa ga raƙuma 300 tare da abin da suke buƙata tare da abin da mahayan suke buƙata. Haka ya ba da raƙuma guda 100 ɗin nan da abubuwan da suke buƙata da mahayan suke za su buƙata. Da ya dawo gida ya ga magana ce fa ake ta aljanna. Malam ya tattaro kuɗaɗe masu tarin yawa, muka ce sai da ya ɗauko ainihin wato alfu dinar, dinare 1000, kuɗi ne mai sunan kuɗi ƙwarai da gaske. Ya zo ya ajiye gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi nan, aje a yaƙi, aje a ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Annabi ya zo yana ɗaga wannan kuɗin, yana taɓa su, yana jinjina su, yana nauyaya su, yana jin imanin Abubakar Usman yadda ya kai. Annabi ya ce ma darrabna Affana ma amila ba'da al-yawm, babu wani abin da zai cutar da Usmanu duk abin da ya aikata bayan yau. Ka duba lokacin da ake tsanani, lokacin da ake buƙatuwa a samu wannan, ka ga mutum ya zo ya ba da wannan ciyarwa. To a yau kuma ka ga wani wai kuma ba shi da abin zagi sai Usmanu ɗan Affan. Ai ka san taɓaɓɓen mutum inda ake nema wannan ya kai ƙwarai da gaske. Usmanu fa sirikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya auren masa da 'ya'ya biyu, da wata da Annabi ya ƙara masa sallallahu alaihi wasallam. Ka san waye Usmanu kuma? Hayyul mala'ika, mala'ikun Allah fa kunyarsa suke ji. La ilaha illallah. Mala'ikun Allah suna jin kunyar bawan Allah nan. Amma haka aka samu wasu 'yan ɓata gari, 'yan ta'adda suka zo suka kashe shi, suka yi masa kisan gilla har gida. Duk haƙurinsa, duk kawaicinsa, duk adalcinsa, duk kyautarsa, amma hakan bata sa an samu masu ɓatanci ba. To idan da za mu ji wasu manaƙibu na Usman, lalle da mun ɗauki darussa ƙwarai da gaske, musamman waɗanda suke ƙoƙarin ciyarwa. Kada ka ga cewa kana ciyarwa ana zaginka, kada ka cewa kana ciyarwa ana sukanka, kana ba su suna zaginka, kana ba su suna cin mutuncinka. Wannan daɗaɗɗen abu ne tun lokacin farko-farkon musulunci. Ga Uthmanu nan ya bayar, ya yi, ya taimaka, amma hakan bata sa an soke shi ba, hakan bata sa ƙarshe an kashe shi ba. Uthmanu radiyallahu ta'ala anhu, ina fata mun fahimta. To amma dai ladansa kuma da izinin Allah yana nan tabbatacce a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa wasu da yawa malamai suke ganin akan Uthmanu wannan aya ta sauka. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, to kamar misalin wanda ya shuka wannan Ƙwaya ne, ita kuma ƙwayar da ta tashi fitowa sai ta fito da zangarniya guda bakwai. Kamar misali a ce yanzu ka shuka ƙwaya ta dawa, da dawan nan ta fito, kaga ɗaya ka shuka, ɗaya ka bayar, dabino ɗaya ka bayar. To da ta tashi fitowa sai ta fito da zangarniya guda bakwai. Misali dabinan sai ya yi rassa ya zama guda bakwai. A kowane kan bakwai akwai mi'atu habba, akwai ƙwaya-ƙwaya guda 100. In ka ƙiƙƙirga su kana da ƙwaya guda nawa kenan? Ƙwaya guda 700. To wannan 700, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya so. Wal hasanatu bi ashri amsalha, ladan hasana tana da kwatankwacin ladan 10, sannan Allah kuma yana ninninka ta ga wanda ya so. To Allah subhanahu wa ta'ala idan ka bayar shine mai mayar maka lokacin da kake buƙata ƙwarai da gaske. To wannan shine Usmanu dan Affan, Allah ya ƙara yadda da shi da sauran sahabbai gabaki ɗaya. Wallahu wasi'un, Allah maɗaukakin sarki wato mai yalwa ne, alimun kuma masani ne. Sauran bayanai na wannan aya a jiya ya gabata, ba sai mun maimaita ba. Aya ta 262 Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan kuma ba sa bibiyar wannan ciyarwa da suka yi da gori, shine almannu, wala adhan, da kuma cutarwa. To suna da lada a wajen ubangijinsu, sannan kuma ba su baƙin ciki, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malaman sun yi ƙoƙari su faɗi me ake nufi da wannan gori da kuma cutarwa a yayin da aka zo ana ba da wannan sadaka. Misali, wani yake ƙoƙarin bayyana cewa abin da ake nufi da almanu wal adha, kamar irin Sufyan yake cewa wato huwa an yaqul qad a'taytuka fama shakarta. Wani zai iya zuwa ya ce ya baka, lokacin da kuka haɗu da shi, a ba kai ne yau kyauta ba. Duk lokacin da kai wa mutum kyauta ka bibiye shi akan ashe ba na maka kaza ba, to gori ne wannan, in ji Sufyan. Ka bayar ka manta ka bayar, ka bayar kada ka waiwaya cewa ka bayar, ka bayar ya tozarta ta, ya aikin daidai, kai dai ka yi dan Allah, matuƙar ka sanya inda ya dace. Ka san in ka bashi ka taimake shi, ka san in ka bashi zai yi aikin Allah, zai gina kansa, zai yi kaza, zai yi kaza, da dukkanin kyautata masa zato haka ka bashi. Da ka bashi sai ya je ya tozartar da ita, ya lalata ta, ya yi abin da yake na asha. Ka fita har a gaban Allah, Allah ba zai kama ka ba, shi zai kama a bisa tozarta wannan abin da ka bashi da kai. Ina fata mun fahimta. Amma ba daidai ba ne mutum bayan ya bayar ya dinga bibiya yana ainihin wato gori, ba mu ne muka yi masa kaza ba, ba mu ne muka yi kaza muka yi kaza ba. Dukkanin wanda yake ba da kyauta yana gori, Allah baya buƙatar wannan kyauta ɗin, Allah baya buƙatar wannan ciyarwa ɗin. Ga su dai Allah yake yaban waɗanda sun bayar ba su yi gori ba, sun bayar ba su cutar ba. To me ake nufi da cutarwa ɗin? Cutarwan shine wasu ke bayani akan cewa lokacin da ka tabbatar da akwai gun wanda yake jin nauyinsa da kunyarsa, kawai sai ka zo ka buɗa masa labulan da ka bashi a asirce lokacin, sai ka yaye masa wannan asirin da kuka yi, ni fa na baka kaza da kaza, a gaban wani wanda yake tunanin yake jin nauyinsa, ka cutar da shi ƙwarai da gaske. To wannan ba daidai ba ne. To yau kam abin haddith wala haraj, ka zantar da kowane ne ba sai ka samu wata damuwa ba. Idan ka shiga rediyo, idan ka shiga kafafen sadarwa, mun yi masa kaza, mun yi masa kaza, musamman wasu daga cikin 'yan siyasa, a samu waɗanda suke masu sojan baka, masu sukan masu mutunci, a zubar da mutuncin masu mutunci da sunan cewa ai mun bashi abu kaza ya karɓa. Ina fata mun fahimta. To wannan ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi ka tsarkake niyya, ka bayar domin Allah Maɗaukakin sarki. Abin da aka yi don Allah shi yake tabbatuwa, abin da ba don Allah ba ba zai taɓa tabbatuwa ba. Allah ya ganar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala khawfun alaihim, wato babu tsoro a tattare da su bayan cewa suna da ladan su a wajen Allah Maɗaukakin sarki, wala hum yahzanun, sannan kuma ba su bakin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adhan, wato kyakkyawan zance da kuma afuwa da gafara shi yafi alheri sama da sadakar da za a yi ta cutarwa ta biyo bayanta. In dai ka san za ka bayar za ka cutar, to gwandama ka yi kyakkyawan zace, ka yi afuwa, ka mantar da abin da aka yi maka. Ina fatan fahimta. A daidai nan gurin bari mu ɗan leƙa ɓangaren nahau.
A nan gurin da aka ce qaulun, menene i'rabunsa? Na'am, qaulun mubtada ne. Ina khabar ɗinsa? Shine khairun ɗin can. Ma'ana qaulun ma'rufun wa maghfiratun dukkaninsa mubtada ne. Khairun min sadaqatin yatba'uha adhan shine khabar ɗin. Wani mai ɗan bin ƙwaƙwafi zai ce idan mun ce ƙaulun ɗin na mubtada ne, eh hakan yake. Dama mubtada shine ai mubtada'un zaidun, mubtada'un zaidun wa adhirun khabar. In qulta zaidun adhirun man i'tadar. An fahimta? Ibn Malik bai faɗi menene kai tsaye, bai definition ɗin, bai defining ɗin mubtada a cikin wannan baitin ba, amma kamar waɗansu malaman suke bayani akan wato ismul marfu'i ne al'ari anil awamil lafziyya. To ba zan dai kutsa a cikin nan ba. Abin da ya nufi a nan, idan mun ce nan ƙaulun mubtada ne, amma kuma ai nakira ne. Nakira kuma muna da ƙa'ida a larabci, ba a fara zance da nakira. To ya ƙur'ani ya fara? A'a, baka dai fahimci larabcin ba, ba koyaushe ba ne ba a fara zance da nakira ɗin. Idan har ta fa'idantar to ana yin amfani, idan bata fa'idantar ba ne to wannan wani abu ne daban. Nan kam ta fa'idantar, fa'idantarwa ita ce alwasfu. Ina fata mun fahimta. Ibn Malik ɗin da yake cewa wala yajuzu libtida bin nakira malam yufid ko malam tufid ka inda zaidin namira. Ma'ana na'am, bayan halatta a fara bayani da ainihin wato nakira malam tufid, matuƙar bata fa'idantar ba. To a nan ta fa'idantar, tunda ta fa'idantar ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Qaulun wannan mubtada ne, ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adan. Ina fatan fahimta. Ma'ana dai abun nufi kyakkyawan zance da kuma afuwa da kau da kai. Magfira ɗin nan afuwa ake nufi, ma'ana mutane su zamo masu kau da kai, masu afuwa, a yi musu siyafe. Allah yana son afuwa, yana son haka, yana son a yi maka abu ka yafe. Kada a koda yaushe kai a san in an taɓa ka sai ka rama. A'a, ka siffanta da abin da Allah yake so na afuwa da yafiya. Khudhil afwa wa'mur bil urfi, ma'ana kai riko da afuwa, kai riko da kau da kai, kai afuwa, kai haƙuri, ka kau da kai dangane da waɗanda suke jahilai, ka kau da kai dangane da waɗanda suke ba su san me suke yi ba. Ina fata mun fahimta. Wallahu ghaniyun halim. Allah Maɗaukakin sarki ghaniyun mawadaci ne, halimun kuma wanda yake mai haƙuri. Ma'ana Allah yana bayarwa ba tare da ya gori ba. In kuma ya maka gorin, ya cancanta ya maka gorin ne. Kai kuma da ka bayar baka cancanci kai gori ba, dan kai ma ara maka dukiya akai. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su cikin dukiyar da Allah ya danka ta a hannunku. Aro aka bayar. Idan ka kana tasarrufi kana juyawa, wallahi lokaci ne Allah ya ara maka ita. Yo nawa ne wanda yake bawa ya zama ɗa'yantacce? Nawa ne wanda yake mara kuɗi ya zama mai kuɗi? Nawa ne mai kuɗi ya faɗo ƙar? Nawa ne wanda ba shi da shi ya zama wani? Duniya ce, in dai ka bi duniya da ruɗinta to za ta yi maka wa'azi, za ta kai ka inda ainihin wato za ta kai ka tabaro ka. Haka duniya take, a koda yaushe ta nema kanta wa'azi. Wani idan ya ga duniya ta samu, ya samu ɗaukaka ko makamancin haka, ya taka wanda zai taka, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama zai ƙasƙantar. Ya ga duniya ta samu, ko dai ta ɓangaren malinta, ko dai ta ɓangaren mulki ko sarauta ko kuɗin ko makamancin haka. Duniyar dai ga saƙonta take cewa da duniyar da niyyata ma'baniha wa talliqha thalathan wa kun nabihan alam yunbika ma qad qila fiha hiya ad-dunya taqulu lisakiniha hadari hadari min batshi wa fatki falam yusma' lahum fiha kalamu wa tahu fi mahabbatiha wa hamu. Wannan wa'azin duniya kenan. Da duniyar daniyata ma'abaniha, ka rabu da duniyan nan makaskanciya da 'ya'yanta masu son duniya zalla. Wa talliqha thalathan, ka sake ta sakin batta, ma'ana saki uku, ka san ba a kome ko? To kai mata saki uku rantsatsu. Wa talliqha thalathan, sannan wa kunna bihan, ka zamo mai faɗakastuwa dangane da abin da ke kai komo a gidan duniya. Wai alam yumbi kama qad qila fiha, baka san abin da ake faɗi dangane da al'amarin duniya ba. Hiya duniya, ita ce fa duniya, ta ƙolo lisakiniha, tana gaya wa 'yan cikinta, hadari hadari min batshi wa fatki, ka shedinku ka shedinku dangane da damƙata da kyakketawa ta, in ta kama ba ta mutunci. Shine hadari hadari min batshi wa fatki. Amma mutane ba su ji zancenta ba, Ba su ji wa'azinta ba. Watahu fi mahabbatiha wa hamu, sai suka shiga tihu da tihuniya, suka shiga fagabniya dangane da neman ta, yaki halak yaki haram, sai an same ta. Ita kuma ta damƙe su, ta kama su, ta kai su inda ba a fita, shine kabari, ita ce jahannama. Allah ya kiyaye. Wannan ita ce duniya. Ka so ta ta ƙika, ka ƙita ta soka, haka ka'idar take. In dai ka ce za ka so duniya kai ta ko'ina, to Allah zai jarabce ka da rashin samu. Idan kuma ka nuna kai Allah kake yi, to za a yi ta jarabtar ka da hanyoyin samu ta gaira babu dalili. Ka jarraba wannan ka gani, in dai da gasken kana son fuskantar Allah Maɗaukakin sarki, ka nuna baka damu da duniyar ba, duk da ka damu da ita, ka rabu da ita, ka nuna kai ba komai bace. Ai ba duniya kaɗai ba, ko a cikin mutane, kai ko ba a mutane ba, ko wacce kake son neman aurenta da gaske ne, ka kafiya mayinta a kanta, kana ce kana ce, ka ɗan ɗaga mata ƙafa lokaci mana, ka nuna baka damu ba duk da ka damu, da kanta za ta dawo. Amma in kuma kai dogon zango za ka ga ƙwarai. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dole sai ka zama wayayye, ba ko da yaushe alaƙa kai amanne kana son abu ba, a ka zamo dai sesa sesa. Wa kana baina zalika qawama. To Allah ya ganar da mu. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adan wallahu ganiyyun halim. Sai Allah ya ce menene malam?
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku dinga ɓata sadaka ku bil manni da yin gori, wal adha da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda yake wato ciyar da dukiyarsa ri'a an-nasi, yake nuna wa mutane ta hanyar riya. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, baya imani da Allah da ranar lahira. Famathaluhu, to misalin wannan, kamathali safwanin, kamar misalin wani kamfa ne. Ka san kamfa? Irin mulmulan dutsen nan mai faɗi, kamfa haka ake kiransa. To kamar irin wannan dutsen ne, alaihi turabun, a kansa akwai turɓaya. Fa asabahu wabilun, sai wani mamakon ruwan sama yadda ki wannan turɓayar da take kan kamfa ɗin nan. Fatarakahu saldan, sai ya zama tatas, babu komai a kansa. Shine saldan amlasan, ya zama babu komai a kansa. Bayanin ya fita? La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su amfanuwa da komai cikin abin da suka tsuwurwurta suka aikata. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin, kuma Allah madaukakin sarki baya shiryar mutane waɗanda suke kafirai. A nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ana so a nuna mana haramci da kuma illar yin ciyarwa ka bibiye ta da gori da cutarwa, wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. To dukkanin wanda yake yin haka sai Allah ya siffanta shi kamar mai ciyarwa ne ri'a'an nas, yana nuna wa mutane, yana yi domin mutane a riya kenan, kuma baya yin imani da Allah da ranar lahira. Idan baka gane shi ba, sai misalin nan ya fito mana da shi baro-baro. Fa mathaluhu, misalin irin wannan mai ciyarwa da bibiya da gori da cutarwa, kamar misalin wani dutse ne kamfa, wanda yake kamathali safwanin, shine kamfa ɗin, alaihi turabun, dutse ne fale-fale babu komai a kansa sai turab, wata turbaya. An gane? To sai ruwan sama, alwabil shine almatarul ghariz, alghazir, afwan, almatarul alghazir ashadid, ruwa mai tsananin wato yawa, sai ya zo ya daki wannan dutsen.
Yaya ƙurar za ta zama? Za ta zauna ko za ta bar guri? Za ta bar guri. Shine fatarakahu saldan, sai ya zamo fes tatas, babu komai a kansa. Abin nufi a nan shine lokacin da kake da dukiyan nan, kamar menene? Kamar wannan dutsen nan kake ɗauke da shi. Lokacin da ka ga kana yi ba don Allah ba, don mutane, to shine wannan turab ɗin, ma'ana ƙasan nan da take ko turɓaya da take a kan wannan dukiyar taka. Lokacin da aka yi mamakon ruwa, lokacin da aka tashi bankaɗo maka aikinka kenan, sai ka ga ashe baka da komai, baka da komai sai wannan aiki na riyan. Kuma Allah ya ce dukkanin wanda yake irin wannan ciyarwa don ya nuna wa mutane, to zai zamo daga shi sai wannan mutane ɗin, kuma wallahi babu abin da za su tsinana masa. Ina fatan fahimta. Shi yasa ana ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ay la yantafi'una ala shay'in mimma kasabu, babu wani abu da za su amfana da shi cikin abin da suka aikata. A daidai nan haka yanayin ayat ta zo, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Amma a cikin Ibrahim, wa mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Kaga a can sai aka ce wato la yaqdiruna mimma kasabu, nan kuma la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Menene bambancin wannan lafazin nan mutashabihun nazm ɗin nan? Sai malamai suka ce a nan gurin cikin Bakara ai ana bayani ne akan intifa'i, waɗannan da suka ciyarwa suka bibiye ta da gore suna tsammanin za su amfana da hakan, sai Allah ya kore musu wannan amfanin. La yaqdiruna ay la yantafi'una ala shay'in mimma kasabu, ba za su amfana da komai cikin wannan abin da suka tsowarwurta suka aikata ba. An fahimta? To shi yasa ba a kawo mimma kasabu a farko ba sai a ƙarshe, saboda ana so a kore abin da suke so za su samu, shine al-intifa'u. La yaqdirun ay la yantafi'una ala shay'in mimma kasabu. Amma a cikin Ibrahim bayani ne ake misilta aikin waɗanda suke kafirai, wa mathalul ladina kafaru ka mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum, misalin ayyukansu karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif. Sai Allah ya ce to la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ma'ana ba su da ikon ba wannan abin da suka aikata ba zai amfanar da su komai ba, tunda bayani ne ake a kore musu aikin da suka aikata. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wannan abin da suka aikata la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dalika huwa dalalul ba'id. Sai yasa Allah a ƙarshe zai ce musu wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah ya kiyaye. To wannan shine bambancin wannan da waccan cikin Ibrahim. A nan gurin ƴan uwa za mu ga cewa kenan haramci ne baro-baro ga dukkanin wanda zai zo ya ce zai yi ciyarwa ko zai yi kyauta ko zai yi sadaka, ya bibiyi wannan ciyarwa ko zakka ko sadaka, ya bibiye ta da gori. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, haramun ne wannan. Ku gane a nan balaga alqur'ani ta yadda ya bi wajen haramta wannan al'amari, wajen haramta wannan mu'amala din, sai ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Idan da ya so sai ya ce la tamunnu wala tu'udhu bis sadaqa, da sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tamunnu, kada ku dinga gori, wala tu'udhu bis sadaqat, sannan kada ku dinga cutarwa ta hanyar yin sadaka. Babu balaraban da zai ce bai yi ba, amma da alqur'ani balaraban larabawa ne, larabci ne tsantsa a cikinsa, sai aka bi ta wata hanyar balagar da ake ƙure maka malejin haramci. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kaga sai aka ce la tubtilu, kada ku lalata wato sadakar ku ta hanyar yin gori da kuma cutarwa, wanda mun yi bayanin me ake nufi da su. Ina fatan fahimta. Abu na uku da za mu ɗauka cikin wannan aya, wato da gori da cutarwa 'yan uwa ta hanyar yin sadaka ba fa ƙaramin laifi ba ne, yana daga cikin kaba'irin zunubi, ma'ana daga cikin manya-manyan zunubai. Idan kana neman ka lissafa manya-manyan zunubai, to lalle akwai mutumin da yake ciyarwa, yake ba da kyauta ko kaza, kuma ya bibi hakan ta hanyar yin gori. Wani zai ce ta ina muka fahimci wannan har muka sanya shi daga cikin kaba'ir, ba mu sanya shi daga cikin saga'ir ba? Inda za mu fahimci haka shine yadda aka wato tartibul uqubati ala dhanb, Yadda aka jeranta uquba akan wannan laifin, wanda hakan yakan sa ya koma ya zamo manya-manyan ainihin wato laifi ne. Ina fatan fahimta. Ta yanda a cikin hadisi ingantacce za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake bayani akan thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane guda uku Allah ba zai musu magana ba ranar alkiyama, wala yanzuru ilaihim, kuma ba zai kalle su ba, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗe. To ta wannan hadisin muka san ashe mai gori da ciyarwa wannan ya aikata babban laifi. Ga daga cikin abubuwan da suke manya-manyan ainihin wato zunubi, almusbilu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai sakin wandansa kawai ya dinga tafiya yana taka shi. Kai ni ga ko za ka haɗu da ni ga mala'ika ƙwarai da gaske. Idan lokacin da ka ga wai kai ka burge ka saki wandonka ka taka, to wannan ba daidai ba ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai ƙwarai da gaske. Wal mannanu, da kuma mai yawan yin gori, ya bayar ya gori. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da kuma wanda yake wato ciyar da sadakarsa ta ɓangaren wato ƙarya, a rantsuwa ta ƙarya. A shahid dai abin da za mu ɗauka a nan shine mai gori. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗa dangane da haddul kabira, ma'ana yadda za mu iya gane wannan laifin babba ne ko ba babba ba ne. Ya ce kullu zambin, duk laifin da rutiba alaihi uquba khassa, da aka rattaba masa wata uquba keɓantacciya, kalbara'ati minhu wa nafyul iman, kamar a ce an barranta da wannan abin da ya aikata, ko kuma a wato a kwaɓe masa imani, wal ghadab, ko kuma Allah ya ce yana fushi da shi, ko kuma a sanya masa haddi da makamancin haka. To waɗannan su ne alamomin gane wannan laifi babba ne. To dan Allah daga cikin wannan abin da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗo da wasu ma malumma ɗin, shin wannan wanda yake gori wajen ciyarwa ya shiga cikin manya ko bai shiga cikin manyan zunubi ba? Ya shiga, saboda gashi a Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake faɗo yake jero ababa na laifi waɗanda suke Allah ba zai saurare su ba, ba zai musu magana ba, ba za a tsarkake su ba, akwai almannanu, mai yin gori yayin da ya zo yake ƙoƙarin ciyarwa. Ɗan uwa, baya kyautatuwa yayin da zaka bayar kai gori. Wannan bayarwa fa ko da abin da zaka ba iyalinka ne, karewa kenan. Wani haka Allah ya yi shi da shegen gori, ya gwanance wajen gori, duk abin da zai bawa ko da matarsa ce sai ya bi ta da gori. Yau me za ka yi mata gori? Wane dare ne jemage bai gani ba? Ko akwai shi yadda Hausawa suke faɗa, babu abin da bata sani ba gare ka, samanka har ƙasanka. To me dodorido a ciki? Ka bata haƙƙinta ne Allah ya ce a bata. In kai mata gori kuma Allah ya kama ka. To wannan ba daidai ba ne. Gori ba ɗabi'a ba ce ta mutane nagartattu. Ina fata mun fahimta. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da misali a nan gurin, fa mathaluhu ka mathali safwanin alaihi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. A cikin wannan aya 'yan uwa akwai balaga alqur'ani wajen kamanceceniya. Idan muka duba za mu ga akwai mutabaka sosai tsakanin al-mushabba wal mushabbah bihi, ma'ana mushabba wanda aka kamanta da wanda aka kamanta shi da shi. Akwai misali ƙwarai da gaske da shi wannan wanda yake bayarwa ya gore, da kuma wannan wanda aka kamanta wannan dutse kamfa wanda a samansa akwai turbaya, ruwan sama ya zo, mamakon ruwan sama ya zo ya tafiyar da shi, ya zama babu komai famfam fayo. Haka zai je ya tarar da ainihin wato Ubangiji yana tunanin akwai lada, alhali kuma babu lada ko sisin kwabo, sai zunubi. Allah ya kiyaye. Daga ƙarshe a nan gurin malaman usulu suna kafa hujja da wannan aya da ire-iren su ma wajen cewa ashe ƙiyasi karɓaɓɓe ne, yana daga cikin masadiru tashri'il Islami, tushe waɗanda ake gina hukunce-hukunce na musulunci. An gane? Daga cikin turaku ɗin akwai ƙiyasi. Ƙur'ani shine na farko, sannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna, sannan kuma ijma'i, sannan ƙiyasi ya biyo bayan su na uku. Wasu sun ja, amma dai ƙarshe dalili ingantacce akwai ƙiyasi ƙwarai da gaske. Tunda ai a ƙiyasi bayani ne ake magana akan at-tamthil wa tashbih, a misilta, a kamanta, a ɗosano hukuncin asali a sanya shi a hukunci na yanzu. Ina fata mun fahimta.
Kiyasi idan yana da dalili da abin da yake tabbace yake karfafarsa, babu wanda zai haramta kiyasi, kamar yadda muka ga an haramta abubuwa da dama ta hanyar ainihin wato kiyasi. To Allah shine masani. Me Allah ya ce gaba, malam?
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Salam.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatar da imani a zukatansu. To misalin su kamathali jannatin, kamar misalin gona ce, bi rabwatin ko kuma bi rubwatin, duk an karanta. Wa fi rubwatin fil mu'minina wa hahuna ala fathi dhammir ra'i nabbahtu kuffila, ma'ana nabbahtu kuffila nunun Asim da kuma kuffila Ibnu Amir al-Shami. To su ne suka karanta da rabwa a nan da cikin suratu al-mu'minun. An gane? Suka ce rabwa, su kuma sauran ƙurra'un sai suka karanta da rubuwa. To me ake nufi da rubuwa ko rabwa? Ka san menene jigawa? Ba jigawa ta gari ba, ma'anar jigawa to ita ce rabwa ko kuma rubuwa. An fahimta da kyau? To Allah ya ce kamathali jannatin, kamar misalin gona ce, bi rabwatin, da take kan jigawa. Ku yi haƙuri da Hausa idan tana muku abin nan. Da take kan abin da ake nufi kan jigawa, abin da ke kan dutse yake kan tudu. An gane? Shine ai jigawan. Jigawan ba hakan take ba? To ita ce jigawan Ƙur'ani ta rabuwa a nan, abin da ake nufi da ita kenan. Ma'ana kamar misalin gona ce wacce take kan tudu, ta ɗan ɗaga haka. Asabaha wabilun, sai mamakon ruwan sama ya samu wannan gona ɗin. Fa'atat uklaha bi iskanil kaf, ko fa'atat ukulaha bi dhammil kaf, ma'ana duk an karanta. Sai wannan ainihin wato ta ba da amfaninta, amfaninta ya ba da suka zamo da'ifaini, ma'ana ninki biyu. Ninki biyu kamar yaya? Suka zamo suka rubanya ninki biyu. Fa illam tusibha wabilun, idan mamakon ruwan saman nan kuma bai samu wannan gonan ba, fatallun, to yayyafi zai wadatar da ita. Shine fatallun. Faɗin ba asalin kalmar bace, dan galibi a tilawa ma da ta sai ka zaci fa'un ɗin nan da faɗalun haka kalmar take. A tallun shine kalmar, shine kuma alma'ul khafif, ma'ana yayyafi kenan. An gane? Amma ba yayyafi irin na malam Bahaushe ya ce yau an min yayyafi yana nufin an bashi kuɗi, to ba irin wannan ba. A'a, ko ba ku gane ba? Abinda ake nufi a nan ruwa wanda yake kaɗan ya same ta. Za mu fasa wannan misalin.
Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. A nan gurin abin da ake so a buga mana misali shine wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha mardatillah, dan neman yardar Allah madaukakin sarki, wa tathbitan min anfusihim, da kuma ƙoƙarin tabbatar da imani a zuciyarsu. Can ba mun ji waɗanda suke ciyarwa dan me ba, ma'ana dan riya, suke gori, suke binta da cutarwa. To wa bil muqabil, dan a kishiyanci wancan mutanen, haka tsarin Qur'ani yake. Idan an yi sama da kai shu, sai a yo ƙasa da kai malam, sai ka so ka jiya za a yi landing. Idan an tafi yamma da gudu, sai a ce ku dawo ku koma gabas. Idan an tafi gabas da gudu, sai a tafi kudu. In an tafi kudu, kana tsammanin a dawo arewa, a ce koma yamma. Haka tsarin Ƙur'ani yake. Ina fata mun fahimta. Idan an ambato aljanna, sai a taɓo maka wuta. Idan an ambato imani, sai a taɓo kafirci. Idan an taɓo muminai, sai a taɓo kafirai. Nan da aka gama bayani akan masu riya, masu laifi, to ga kuma masu yi dan Allah ɗin, ga misalinsu, dan kada a ce ba a taɓo su ba su ma. Kowa dai a taɓa shi, a bashi haƙƙinsa. Wane mutum? Buwaye ga garbadau shi yake magana. Allah ya ce to misalin waɗannan masu ba da sadakarsu domin tabbatar da imani a zukatansu, to sai Allah ya ce kamathali jannatin, kamar misalin wata gona ce, birabwatin, wacce take a kan tudu, ta ɗan ɗaga, asabaha wabilun, sai mamakon ruwan sama ya samu wannan gona ɗin, fa'atat uklaha ko ukuluha, ƙira'o'i ne guda biyu kamar yadda muka faɗa, wa haithuma uklaha dhikran wa fil ghairi dhuhula. Lafazin zalun, Kufiyun da Ibnu Amir su ne suka karanta da ainihin wato ukulaha bi dammil kaf a duk inda ta zo a cikin Alƙur'ani. Amma ahlu sama, ma'ana Nafi da Ibnu Kathir da Abu Amr, duk inda wannan lafazi ya zo cikin Ƙur'ani sai su karanta shi da iskanul kaf, sai su ce uklaha. An gane? Ukuluha da'imun, ukluha da'imun, ma'ana su dinga karanta shi da iskanul kaf. To me ake nufi? Ma'ana sai wannan 'ya'yan marmarinta ko yabanyarta ta ba da abin nema raɓi guda biyu. Saboda me? Saboda wannan mamakon ruwan sama ya daki wannan gona ɗin. An fahimta da kyau? Fa in lam yusibha wabilun, idan kuma wannan mamakon ruwan sama bai daki gonan nan ba, kada ka zaci wai ba za ta ba da abin da ake nema ba. A'a, fatallun, to wannan yayyafin da zai dake ta shi ma sai ya wadatar da gonan nan. Idan yayyafi ne ya dake ta, sai ta bayar dai da abin da ake nema. To ya misalin yake? Me ake so a ce? Abin da ake so a ce shine kamar haka. Misalin wanda yake ciyarwa don Allah, yana da dukiya da yawa ko ba shi da dukiya da yawa, yana bayarwa. An gane? Ba tare da dogon turanci ba. Ma'ana yana da dukiya mai yawa, yana da dukiya kaɗan, yana bayarwa. Kamar yadda shi ma a nan gonar ruwa da yawa ya dake ta ko yayyafi ne ya dake ta, tana dai bayarwa. An fahimta da kyau? Ma'ana aka kamanta gonan nan da ruwa ya dake ta da yawa da kamar alhajin da Allah ya masa dukan kuɗi da yawa. An gane da kyau? Ko kuma wanda zai zamo yayyafi ne aka ɗan yi masa, ma'ana an ɗan bashi wani abu ba da yawa ba. To da wanda aka yi masa, wato aka bashi kuɗin da yawa kamar ruwa da yawa, ko kuma aka ɗan bashi yayyafi kuɗi kaɗan, to dukkanin gonar tana ba da alfananta. To shi ma yana yayyafi yana bayarwa, ba zai ce kaɗan aka ban ba ko mai yawa, duk kaɗan duk yawa yana bayarwa. Allah ya ganar da mu. To shi yasa a nan malamai suka ce kuma wannan kaɗan ɗin da ake cewa a tsallu ɗin, kaɗan ɗin da yake bayarwa, in dai ana samunsa, kana samun koyaya yake kana bayarwa, to zai zamo kamar makwafin wancan mai yawa ɗin ne. An gane? In dai za ka fita ka nemi koyaya ne, to wannan shine ai al'aƙallu ɗin a ɓangaren ka, ma'ana ruwan kaɗan. Kai ma idan ka bayar da kaɗan ɗin, to idan mai yawan ya zo wallahi za ka bayar. Amma dukkanin wanda ba shi da shi baya yi, idan duniyan nan za a yi masa yayyafin kuɗi ba zai bayar ba. Zai ga kamar zai talauce, zai ga kamar zai ƙare, zai ga kamar kaza kamar kaza. Shi abin a rai yake, a zuciya yake. Me yi yana yi, Marayi duk abin da ya samu ba zai yi ba. Ina fata mun fahimta. Don haka mu sabarwa da kanmu bayarwa. Kana da shi, baka da shi, gwargwadon abin da Allah ya baka. Ya baka da yawa, ka bayar daidai ya ainihin wato yawanka. Ya baka kaɗan, ka bayar daidai ƙarancin nan da abin da ya baka. Ina fata mun fahimta. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Me yalwa ya bayar cikin yalwarsa, wanda ba shi da yalwa shi ma ya bayar daidai gwargwadon abin da Allah ya ajiye shi, sai kaga alfano mai tarin yawa. Ina jin da yanzu misalin ai ya fito fili ko? Wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Ayawaddu ahadukum, shin yanzu ɗayan ku zai so? Dan Allah ku ji wannan misalin, kowa ya sanya shi a karan kansa. Wato Qur'ani misali a fayyace yake malam, saƙonsa tangararau yake, sai dai kuma wanda ba shi da gani da kyau. Lokaci yayi, to bari mu samu mu fassara wannan ayar gaba ɗaya. Ayawaddu ahadukum, shin yanzu ɗayan ku zai so an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin, a ce yana da wata gona min nakhilin, gonan nan ta dabino ce, wa a'nabin, da kuma gona ta ainihin wato inibai, tajri min tahtiha al-anhar, a ƙarƙashin wannan gonaki ɗin, a gona ɗin akwai ƙoramu da suke gudana a ƙarƙashi. Fiha min kulli thamarat, akwai kowane irin dangin 'ya'yan marmari da yake buƙata a ciki. An gane? Wa asabahul kibaru, shi kuma a yanzu sai gashi girma ya zo masa, ya tafi irin shekaru 100 ɗin nan. Walahu dhurriyyatun du'afa, kuma gashi ya tara yara masu rauni. Kawai abin da yake iya kalla ya ji daɗi, source of incomes nasa wannan gonar wacce take kawo masa abubuwa da dama. Fa asabaha i'sarun, malam kawai sai wata guguwa ta taso wannan gonar. A cikin guguwan nan fihi narun, akwai wuta, fahtaraqat, sai ta ƙona waccan gonar gabaki ɗaya. Sai Allah ya shiru. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, to fa kamar haka ne ake bayyanar muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, domin ku dinga tuntuntuni cikin sha'anin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Me ake nufi a nan? Misalin a bayyane yake. Lokacin da kake da ganiyar kuɗi take fantama maka, kake jin daɗi, ai shine lokacin da kake da wannan gonar, akwai 'ya'yan marmari, akwai 'ya'yan inibi, akwai 'ya'yan dabino, kake da ganiyar ƙarfinka. An fahimta? To lokacin da ka je lokacin tsufa, an gane, ba ka da wani abu sai wannan kasuwanci da kake yi, kai kenan. Ga ka da tarin zurriya, ga ka da tarin ainihin wato yara da kaza da kaza. Ma'ana baka ciyar da wannan dukiya lokacin da kake da ita da yawa ba. To sai kuma wuta ta zo, ga iska a cikin wutan nan ta ƙona maka wannan aikin da kake tunanin kayi. Yanzu kana tunanin ka haɗu da Allah ya baka lada, sai ya zamo komai naka ya ƙone. Ma'ana wannan ayyukan da kai a baya dama ba kai aikin da ya kamata ba, ga kuma wuta ta zo ta cinye wannan ɗan abin da ya saura, ba ka da ƙarfin da za ka sake wani aiki a yanzu, kuma da ba ka yi ba. To ya me zai faru? Sai musiba, sai tashin hankali kenan. To shi yasa Allah ya misilta mana wannan misalin domin mu gane, mu dinga tintintini a cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki. Na ga misalin kamar bai fito fili da kyau ba, za mu tashi a kansa da izinin Allah mu ƙara fito da surar yadda ayat take, me ake so a isar, suwa ake magana a kansu da izinin Allah. Kada mu garaje, kada mu bi abin a gurguje. Abin da muka faɗa na daidai Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. ‘Yan uwa da suke turo addu'o'i, Ubangiji Allah ya amsa musu addu'o'insu na gari. Waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato rahamshe su, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Waɗanda suke ɗawainiya da wannan masallaci da kuma kulawa da wannan iftar da ciyarwa da komai da ake gani ake yi, Ubangiji Allah ya ninninka musu wannan aiki da suke gwargwadon ayoyin da muke karantarwa na jin daɗi da falala na waɗannan ainihin wato ciyarwa a cikin watan Ramadan. Allah ya kai ladan cikin mizanin hasanat nasu da namu gabaki ɗaya. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.